Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bahaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatun wannan littafi mai albarka na Tajrid Tauhid al-Mufid na Sheikh al-Imam al-Allama Ahmad bin Ali al-Maqrizi al-Misri al-Shafi'i, wanda wannan shine darasi na 15 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 29 ga watan Zulhajj, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 15 ga watan 6, miladiya ta 2026, a wannan masallaci mai albarka na Abu Ubaida a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, satin da ya riga ya gabata mun kammala nau'in shirka na farko, wanda shi ne wanda muka yi shirkun fil ilahiyya kenan. Muka yawaita bayani, ma'ana muka tsawaita bayani akan wannan shirka ɗin da kuma dukkanin bayanin da ya kamata a yi a taƙaice an yi shi. A yau cikin shafi na 48 a cikin wannan littafi mai albarka, wannan usani mina shirk, nau'i na biyu daga cikin shirka, wanda shine malam zai tattauna a kansa insha Allah. Ashirku bihi ta'ala fi rububiyyati ka shirki man ja'ala ma'ahu khaliqan akhar kal majusi wa ghairihi allazina yaquluna bi anna lil alam rabbaini, ahaduhuma khaliqul khalqi, khaliqul khairi, wa yaquluna lahu bilisanil farisiyya Yazdan, wal akhar khaliqush shar, wa yaquluna lahu al majusu bilisanihim Aharaman. Wannan shine nau'i na biyu na cikin shirka. Allah yake cewa ashirku bihi ta'ala fi rububiyyatihi, shirka da shi Allah maɗaukin sarki a cikin rububiyarsa, ma'ana a cikin abin da ya shafi halittarsa, shine rububiyya. Shirka ta halitta, domin shirka ta ilahiya da muka yi shine kaɗaita Allah da wani dukkan wani nau'in ibada. Wannan shine ake shan rigima da kafirai da mushrikai akan cewa ba wanda za a yi wa wata ibada dukkaninta sai Allah maɗaukin sarki. Wannan nau'i na biyu daga cikin shirka shine shirka tarayya da shi Allah maɗaukin sarki a cikin rububiyya.
Ka shirki man ja'ala ma'ahu khaliqan akhar, kamar shirkar wanda yake sanya wani mahalicci na daban tare da shi, shi Allah maɗaukin sarki, kalmajusi wa ghairihim, kamar majusawa da waninsu. Wanda su majusawa shine a cikin hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu mauludin yuladu alal fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Dukkan wani yaro da za a haife shi, ko da ɗan kafirai ne ko da ɗan mushrikai ne, ana haifarsa ne akan fitira ta musulunci, ma'ana addinin musulunci. Asali yana zuwa duniya akan a cikin musulunci ne, sai dai iyayensa ne wanda ya faɗa hannunsu, in nasara ne sai su mai da shi ba nasari, in Yahuda ne su mai da shi Yahudawa, in majusawa ne su mai da shi majusawa masu bauta wuta. To kaga shine sai aka ce a nan kamar shirkar su waɗannan majusawan da waninsu da wasunsu, allazina yaquluna bi anna lil alam rabbaini, wanda suna cewa ga ita alam duniya kenan gaba ɗaya akwai Ubangiji guda biyu. Su a wajensu Allah biyu ne. Ahaduhuma, ɗaya daga cikinsu, khaliqul khairi, shine mai halitta alkhairi. Wa yaquluna lahu bilisanil farisiya, suna faɗa, ma'ana suna ce masa da harshen farisiya, suna ce masa Yazdan. Yazdan shine sunan wannan Allahn su a wajensu wanda yake halittar alkhairi. Wal akhar, ɗaya kuma Allah ɗin a wajensu shine khaliqu sharri, mai halittar sharri. Wa yaquluna lahu almajusu bilisanihim, majusawa suna ce masa da harshen su Aharaman, Aharaman. To kaga wannan shine ɓangaren shirkar me su majusawa. Dama ana magana akan shirkar rububiya. Rububiya shine duk wani aiki da Allah yake yi na daga halitta da halitta alkhairin da kuma ƙaddara sharrin da ba da lafiya da azurtawa da yaye cuta da saukar da ruwan sama da fito da tsirrai, duk wannan shine rububiya. Sai aka ce wannan shirka nau'i na biyu shine kamar shirka waɗannan majusawan. Kaga ai halitta alkhairi a hannun Allah yake, kamar yadda maza Allah yake addu'a yake cewa wal khairu kulluhu bi yadik, alkhairi baki ɗayansa a hannunka yake, wa sharru laysa indak, shari kuma ba a wajenka yake ba. Duk da Allah shi yake kaddara me alkhairin ya same ka ko kuma sharri dan jaraba, domin an ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah ya ce muna jaraba ku, mana muna jarabta ku da alkhairi da kuma fitina, shine abu mara kyau, jarabawa kala kala. Domin jarabawa tana iya zuwa da alkhairi. Allah shine mahaliccin alkhairin. Ma asabaka min hasana fa min Allah, ma asabaka min sayyi'a fa min nafsi. Abin da ya same ka kyakkyawa daga Allah ne, wanda ya same ka mummuna kuma daga kanka ne, ma'ana sharrin abin da ka aikata da kuma abubuwan da ka aikata marasa kyau su suka ja maka, sai wannan abun cikin ƙudura Allah da ikonsa sai ya same ka. Ba wai a karan kansa ya same kan ba, a sai da izinin Allah. Kamar a annabi Suleiman da aka ce wa ma kafara Suleiman walakin da shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir wa ma unzila alal malakaini bi Babil Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Da ƙarshe aka ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi izni. Duk wannan abun da za su yi na sihirin ba za su iya cutar da kowa da shi ba sai da izinin Allah. Kaga sihiri ne, sharri ne, to amma in ba da ikon Allah ba zai same ka. Kaga ashe sharrin ne ba a jingina shi ga Allah subhanahu wataala, amma shi yake sa ya samu mutum da izininsa da ikonsa. In an kaddara wannan sharrin zai same ka, ba wai a karan kan wannan shi wanda yake nufin ga da sharrin ba. Kamar yadda wancan hadisin da muka sha karantawa da manzo Allah yake cewa Ibnu Umar yake ce masa wa iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Ko in zaka roƙa ka roƙi Allah, in zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. Annal umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allah laka.
Aka ce da al'umma za su taru gaba ɗaya a kan su ne su amfanar da kai da wani abu, ba za su iya amfanar da kai da komai ba sai abin da Allah ya rubuta ma a ƙaddara ka zai same ka. Wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Kuma da za su taru akan su cutar da kai da wani abu, ba su isa ba sun cutar da kai da wani abu sai abin da Allah ya rubuta a kanka zai same ka. Kaga ashe kaddarawa Allah ce. Kada mu zamto irin kadariya kamar da zai magana akan su nan gaba. Su kuma shirka kadariya su ne suke cewa wallahu khalaqakum wa ma ta'malu, Allah shi ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Duk abin da kai Allah ne ya kaddara mu. In ka je kai zina, Allah ne ya kaddara mu. In ka sha giya, Allah ne ya kaddara mu. Su kuma aqida su kenan. To ba irin wannan. To shi yasa yake magana akan su majusa anan, suka ce Allah guda biyu, akwai mahalicin alkhairi, akwai mahalicin sharri. Wancan mahalicin alkhairin shi suke ce masa Yazdan da yaran su. Wannan mai halitta kuma sharri suke ce masa Ahraman. Wakal falasifa wa man tabi'ahum allazina yaquluna bi annahu lam yasdur anhu illa wahidun basitun, kaman philosophers su ne a falasifa. Yace kamar su da kuma wanda suka biyo su akan wannan aƙida ta su cewa ba wani abun da yake samun ɗan adam sai daga abu guda ɗaya wanda yake mai yalwa, shine wa annal masdar al makhluqat kulliha anil aqli wan nufus. Aqida su kenan. Suka ce su kuma duk abin da yake masdar, asalin halittu, inda abin yake samun su, dukkaninsa daga hankali yake da kuma rayuka. Hankali ne yake sa abu ya samu mutum. A hankalce sai su ce ai da ba kai kaza ba da bai same ka ba, da ka yi kaza da ka samu kaza. Ko kamar wanda za su ce wannan mara lafiyan da an masa allura kaza ai da bai mutu ba, ko da an masa allura kaza da bai sha wahala. To irin wannan philosophers kenan. Suka ce duk abin da yake faruwa, masdar ɗinsa na halittu gaba ɗaya yana kasancewa ne daga hankali, tunani. Ana amfani da hankali da tunani da kuma abin da yake ne mutum zai amfani da rayukansu da kuma tunaninsu. Wa anna masdara hadha alam anil aqli fa'al wa huwa rabbu kulli ma tahtahu wa mudabbirahu. Suka ce kuma asalin abin da yake alam ɗin nan baki ɗayanta duniya shine tunani, ma'ana hankali, wanda hankalin wanda suke aikata aiki, to duk abin da ya same su hankalinsu ne ya ja musu. Abin da suka yi tunani suka aikata to zai same su. Kamar Ƙaruna da ya ce inna ma utitu ala ilmin indi. Dukiyar da Allah ya bashi, ya ce wannan dukiyar da kuke gani dabara ta ce da ilimina ne da ƙwarewa ta bani, ba wai wani kaddara ba ko waye da sauransu. Haka ya ce. Da Allah ya tashi kama shi, sai Allah ya kifar da shi, da shi da dukiyar tasa da gidan nasa da al'ummarsa duk suka kisfe a cikin ƙasa, aka rubuta su. Aka nuna masa cewa Allah ne mai iko kuma shi yake halitta komai. To kaga sai yake cewa su waɗannan philosophers suna ganin cewa alam gaba ɗaya duniya tana kasancewa ne daga hankali na masu aikata wannan abu. Kuma fa huwa rabbu kulli ma tahta huwa mudabbiruhu, kuma shi wannan hankalin shine ubangijin dukkan wanda yake ƙarƙashin sa kuma da kuma wanda yake tsatsara al'amuransa. Shine rabbu kulli ma tahta huwa mudabbiruhu, ubangijin dukkan wanda yake ƙarƙashin sa da kuma shine yake tsatsara al'amuransa. An gane ko? Wa hadha shirkun min shirki ubadil asnami. Aka ce wannan ita ce shirka daga cikin shirkan masu bautawa gumaka, wal majusi wan nasara, da majusawa da nasara. Wa huwa akhbasu shirkin fil alam, kuma ita ce mafi dattin shirka a duniya. Iz yatadammanu min at-ta'il, domin ita wannan shirka din tana ƙunsar ƙetare iyaka, wa jahad ilahiyyatihi subhanahu, da kuma jayayyar ubangijin takarsa shi Allah, ma'ana kaɗai takarsa shi Allah maɗaukin sarki, suna jayayya akan wannan. Wa rububiyyatihi, da kuma halittarsa, wasinadil khalqi ila ghairihi subhanahu, da kuma jingina halitta zuwa ga waninsa maɗaukakin sarki.
Ma lam yatadammanuhu shirku ummatin min al-umam, matuƙar dai bai ƙunshi abin da yake ko kuma abin bai ƙunshi abin da yake shirkar wata al'umma daga cikin al'ummatai ba, irin wannan shirka ɗin. To kaga ita ce shirkar su da suka ce kamar Yahuda da Nasara, wa qalat al-yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah, zalika qawluhum bi afwahihim, ko da Allah ya ce qatalahumullah anna yufaku. Wannan zantukan su ne da suke faɗa da baki. Suka ce Yahuda Uzair ibn Allah, Uzair dan Allah ne, wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah, Nasara suka ce Masihu dan Allah ne. Allah ya ce zalika qauluhum bi afwahihim, wannan shine zantukan da suke faɗa da bakunan su, idahiuna qaulal ladzina kafaru min qabl qatalahumullah, Allah ya la'ance su, anna yafaku. To kaga shine wannan shirka, shirka ce mai hatsari wanda da yawa daga cikin 'yan boko aƙida suna faɗawa cikin wannan, musamman su suna amfani da nature kenan, cewa duk abin da ya haɗu da kaza da kaza zai ba da ruwa, ko idan aka faɗi aka ma'ana kaza da kaza ya haɗu da kaza shine zai samar da kaza. In kai tunani kawai, tunanin da Allah ya baka shi zai gabatar ma da rayuwarka. Su akwai wanda ma in suka yi nisa sai su duk wanda ya mutu ma shi ya so, wanda ya mutu ma shi ya so, domin bai bi hanyar da ba zai mutum ba. Sannan suna ganin mutuwa ɗin nan ma ita ba gaskiya ba ce, duk wanda ya mutu kawai shi kenan. Da yawa suna ganin ba su yarda da alkiyama ba, tashin alkiyama, in ka mutu shi kenan ka tafi kawai, ba wata rayuwa bayan wannan rayuwar ta duniya. Kamar da Allah yake cewa walil mudaffifin allazina idza iktalu ala an-nas yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna bi yawmin azim. Waɗannan suna zaton cewa ba za a tashe su ga wata rana wacce take mai girma ba, rana alkiyama kenan. Shine za'amal lazina kafaru allan yub'athu, qul bala wa rabbi latub'asunna summa latunabba'unna bima amiltum wa zalika min ala Allah yasir. Waɗanda suka kafirce, kafirai, sun riya cewa ba za a tashe su ba. Ka ce gaskiya ne, na rantse da Ubangiji na sai an tashe su, sannan kuma wallahi a ba su labarin abin da suka aikata. Wannan shi yafi sauƙi ma ga Allah Maɗaukakin sarki. Kaga su wannan wanda suke amfani da hankali, su kawai za a auna, a aunace da tunaninsu da waye ɗinsu, zai ce duk abin da ya same ka kai ka jawo kanka, duk abin da ka samu na alkhairi da baraka ce, duk abin da ya same ka na shari sakacin ka ne. To shine philosophers wanda yake magana a kansu kenan, kamar su masu bautar asnam, gumaka, da kuma majusu da nasara, an gane ko? Da kuma jingina yadda suke jingina halitta ma ga wani Allah maɗaukin sarki, kamar wancan magana da muke a baya, suke cewa ai Allah guda biyu ne, akwai mai mahalicin alkhairi, akwai mahalicin sharri. Kamar yadda a shi mala'ika Jibrilu daga cikin Yahuda, su suna daga cikin, ma'ana yana daga cikin mala'ikun da suke adawa da shi, da Allah ya ce man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Wanda ya zamto yana adawa da mala'ika Jibrilu, to lalle yana saukar da wannan Qur'anin ne da izinin Allah, ba wai shi ya so ba. Suka ce Jibrilu ai kullun saukar da azaba yake da narko da rusa mutane da waye, da haka maƙiyinsu ne, duk abin da zai sauka shari ne. Suka ce Mika'il shine masoyinsu, ko domin shi yake saukar da alkhairai da waye da sauransu. To sai Allah ya ce duk wanda ya zama to maƙiyin Jibrilu, to yana adawa ne, wannan abin da ya saukar ba saƙonsa ba ne, saƙon Allah ne da izinin Allah. To kaga nan ma sai suka ce to wannan sun yarda da wannan, ba su yarda da wannan ba. Kaga ita ma wannan shirka ce mai hatsari, a ce Allah guda biyu ne, Allah ɗaya ne. Wa ma min ilahin illa ilahu wahid wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim. Wanda suke musamman yan Trinity kenan, Allah salisu salasa da suka ce Allah ɗayan uku ne, ko akwai Allah ɗin, sannan kuma akwai ita Maryam, wal iyaz billah, da suke faɗa mata Allah, sai kuma Isa ɗan Allah ne. Wasu kuma suka ce a akwai Allah, akwai spirit ko mala'ika Jibrilu, sannan kuma akwai Masihu mai ceto ko Masihu Isa bin Maryam. To.
To suka ce Allah ɗayan uku ne. To Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne sun kafirta, mushrikai ne, kafirai ne. Wa ma min ilahin illa mai ilahu wahid, babu wani ubangiji face ubangiji guda ɗaya, shine Allah. Wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim. Aka ce idan ba su hannu akan abin da suke faɗa ba, to lallai waɗanda suka kafurce daga cikin su sai azaba mai raɗaɗi ta same su, sai an ma an azabtar da su. Allah ya ce a can mal masihu bin maryama illa rasulun qad khalal min qablihi rusul wa ummu siddiqa. Ko aka ce wannan Isa dan Maryam bai kasance ba face manzo ne, ma'ana manzanni ne daga cikin manzannin Allah wanda manzanni sun shuɗe kafin zuwansa. Mahaifiyarsa mai gaskiya ce, siddiqa ce. Shi da kansa Isa ɗan Maryam alaihi salam zai barranta da mutanensa a ranar alkiyama. Allah ya hasko mu a cikin suratul Ma'ida da zai ce wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nas ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Allah zai ce ya kai Isa ɗan Maryam, kai ne kace ku riƙe ni ni da mahaifiyata alloli saɓanin Allah? Qala subhanak, sai ce tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, ma yakunu li an aqula ma laysa li bi haqq. Sai ce bai kamata a gare ni in faɗi abin da bani da gaskiya a kansa. In kuntu qultuhu faqad alimta, in na kasance na faɗi hakan ka sani dama ya Allah. Ya mai da ilimi ga Allah. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, ka san abin da yake raina, ni ban san abin da yake ranka. Innaka min anta allamul ghuyub, kai masanin gaibuka ne, duk abin da ya buya Allah ka sani. To sai ya ce ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budullaha rabbi wa rabbukum. Ban faɗa musu komai ba face me ku bauta wa Allah ubangiji na kuma ubangijinku, abin da nace musu kenan. Wa kunta, ma'ana sai yake cewa ma qultu illa ma amartani bi an ibudullaha rabbi wa rabbukum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fi. Na kasance mai shaida a kansu matakar ina cikin su lokacin da nake raye, zan iya ba da shaida abin da suka aikata. Wa kunta anta raqiba alaihim ko falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim. Yace amma lokacin da ka karɓi raina kai ne mai kula da su, tunda baya nan. Kaga ya nuna cewa zai rasu kenan ko zai mutu. Kaga ba Allah ba ne kenan ne. Falamma tawaffaitani, mahalli shay, yayin da ka karɓi raina aka ce yau na bar duniya, to kai zaka ci gaba da lura da su wannan bayan naka. Wa anta ala kulli shay'in shahid. Kaga nan yana nuna cewa an ƙaryata su nasara da suke cewa Allah ɗayan uku ne ko Allah biyu ne ko waye da sauransu. Da kansa shi Isa ɗan Maryam alaihi salam zai barranta ya nuna cewa shi ba Allah ba. Idan Allah ne, me yasa ya hana kansa mutuwa? Ko da sauran annabawan da suka shuɗe da aka ce alloli ne, da mala'iku da sauransu da aljanu da ake jingina musu Allah, a ce ma'ana a ce su alloli ne, to me yasa ba sa iya kare kansu daga cuta? Hatta annaba minu maqatal ko man qutila, daga cikin su akwai wanda aka kashe da kuma man kuziba, da wanda aka karyata a cikin annabawa. Wasu an kashe su irin Zakariya alaihi salam da aka sa ya shiga cikin wannan bishiya suka yanka ta, suka zar ma'ana tsaga ta gida biyu har ya rasu. Kaga annabi ne ba Allah ba ne. Da zai iya amfanar da kansa, ma'ana zai iya hana kansa wannan cutar, da bai bari ya mutu ba in Allah ne kenan. Kaga bawan Allah ne daga cikin bayan Allah shi ma a matsayinsa na annabi. Da shi Isa ɗan Maryam ɗin, Kiristoci da kuma waɗanda suke bauta masa suka riƙe shi a matsayin Allah, wannan ƙarya ce, ba daidai ba ne. Annabi Isa ɗan Maryam shi kansa ya nuna cewa bawan Allah ne, inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Yace ni bawan Allah ne, Allah ya bani littafi kuma ya sanya ni daga cikin annabawa. Wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu, sannan ya mun wasiya ya sanya ni kai mai albarka duk inda na kasance. Wa ausani bis salati wa zakati ma dumtu hayya, ya mun wasiya da yin sallah da zakka matakar ina raye. Sannan sai wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya, da zamto kuma mai biyayya ga mahaifiyata, bai sanya ni na zamto jabbari ba, mai girman kai kuma shaqi. Shi Isa dan Maryam kaga duk yayi musu bayani.
Ya barranta kansa, ba ruwansa a wajen Allah, zai kare kansa, ba shi ce su bauta masa. Shi bawan Allah ne daga cikin annabawan Allah, ba Allah ba. An gane wannan ko? Wa shirkul qadariyya mukhtasirun min haza. Aka ce da kuma shirka qadariyya, ita ma an ɗauko ta daga cikin wannan, wani yanki ce daga cikin wannan ɗin. Wa babun yudkhalu minhu fi, ma'ana yudkhalu minhu ilai, kuma wata ƙofa ce da ake shigar da ita zuwa gare ta, ita shirka qadariya. Wali haza shabbahahum as-sahabatu radiyallahu anhum bil majusi. Saboda haka sahabbai ma suka kwatanta su da majusawa, domin su ƙadariya, kamar yadda na faɗa ɗazu, shine waɗanda suke cewa duk abin da ya same ka ƙaddara ce, an ƙaddara ma, da ba a ƙaddara ma ba zai same ka. Duk abin da kai na saɓo sai su ce to ƙaddarawa ce ta Allah. Kaga wannan ganganci ne, domin Allah ya bayyana hanyar gaskiya da ƙarya, domin an ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur wa hadainahu najdain. Dan adam an nuna masa hanyoyi guda biyu, ga hanyar gaskiya, ga hanyar ƙarya. Ya rage naka me ka bi ƙarya ko gaskiya, don Allah ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Allah ya ba dan adam mashi'a, domin daga cikin mashi'ar da Allah ya ba dan adam shine in ka ga dama yanzu za ka iya tashi tsaye, ko ka zauna, ko ka ci abinci, ko ka ƙi ci, sai an baka wannan dama, ko kai magana ko kai shiru, duk mashi'a ce Allah ya ba ɗan adam. Amma mashi'ar wannan ɗan adam ɗin ba ta gudana sai in Allah ya so. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. In Allah bai so ba, ko me za ka yi ba za ka iya tashi ba daga inda kake yanzu a zaune. Magana in Allah ma'ana ya nufin zai ɗauke ta, ba za ka iya ba. Ko me za ka yi ba za ka iya magana ba. An baka mashi'a, za ka iya faɗa, za ka iya, sannan za ka iya zaɓar gaskiya, za ka iya zaɓar ƙarya, za ka iya zaɓar musulunci, za ka iya zaɓar kafirci, da an baka dama. To shine mashi'a. Kaga duk wanda ya kafirci ya ce Allah ne ya kaddara masa, wannan ganganci ne, ƙarya yake. Ko duk wanda ya je ya sha giya, ko ya zina, ko ya sata, ko ya waye, ya ce ai kaddararsa ce, kamar yadda Sayyidina Umar da ya kama wani ɓarawo za a zartar masa da hukunci, sai ya ce ya amiral mu'min, ai mun afuwa, kaddara ce ta sa ne wannan sata. Ya ce mu ma kaddara ce ta sa za mu yanke maka hukuncin yanzu. Ko ai kaddara ce, tunda har an kaddara kai sata, to saboda haka kaddara ce ta sa za a yanke ma hannu yanzu, za a yi ma hukunci. To kaga dole in mutane aka biye su da cewa kaddara, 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 to sai ya zamto suna abubuwa, suna aikata abubuwa na sabo, sai su fake da kaddara, ai Allah ne ya kaddara. Da mutum ya yi abu sai a ce ai kaddara ce, ko mutum ya sata aka kama shi sai ya ce ai kaddara ce, alhalin Allah ya nuna ma gaskiya, ya nuna ma hanyar da za ka bi. In kai sata ganganci ne, ba wani kaddara, ba ruwan Allah, domin Allah ya nuna maka. In kai zina nan ma ba wata kaddara, ba wani kaddara. In kai shiga wannan, ka shiga aqidar qadariyya, aqidar qadariyya da suke cewa duk abin da kai kaddara ne. To da yawa mutane musulmi ma wani yana hakan ma bai sani ba, yana aikata wannan aqida din bai sani ba. Saboda haka ya kamata a kiyaye. To shine wa shirkul qadariyya muktasirun min haza wa babun yudkalu minhu ilai, wa li haza shabbahahum as-sahabatu radiyallahu anhum bil majus. Saboda haka yau wannan kai sahabbai suka kwatanta su da majusawa na al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kama tabbata an Ibn Umar, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Ibn Umar radiyallahu, Ibn Umar wa Ibn Abbas ko? Babu anaku Ibn Umar guda biyu ne aiko. Kama sabata an Ibn Umar wa Ibn Abbas radiyallahu anhu, kamar yadda ya tabbata daga Ibn Umar da kuma Ibn Abbas ko radiyallahu anhum gaba ɗaya, kamar yadda Lalaka'i ya fitar da shi ko da Imam Ahmad a cikin sunna. To wannan hadisin shine wa qad rawa Ahlus sunan, Ahlus sunan sun rawaito fihim ko a cikin su, fihim zalik kenan, marfu'an, marfu'i ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahum majusu hadhihi al-umma, cewa su waɗannan ƙadariya su ne majusawan wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi ne irin aƙidar su ko ta waɗancan majusawa. Aƙidar su shine su sun ce Ai Allah guda biyu ne su a aqida su waɗancan majusa, akwai mai halitta alkhairi da mai halitta sharri. Su kuma waɗannan sai suka ce a'a, ai Allah ɗin duk abin da ma ya same ka kawai kaddara maka shi akai, ba kai ba shi aka ce ta ja maka, dan ka aikata ba komai, da ba kaddara ma ba ba za ka yi ba. To su ne majusan wannan al'umma. Wa kasiran ma yajtami'u shirkani fil abdi wa yanfaridu ahaduhuma anil akhar. Yace da yawa yana haɗuwa waɗannan shirka ɗin guda biyu ga bawa, wani lokacin kuma yanfaridu ahaduhuma anil akhar, ɗaya yana kaɗaita daga ɗayan, ana iya samun ɗayar a ɗayar, an gane ko? Wani lokacin biyun za su haɗu, wani lokacin kuma ɗaya ce. Wal qur'anul karimu, ya ce alqur'ani mai girma, balil kutubul munazzala min indillahi ta'ala, ya ce kai ba ma alqur'ani ba, dukkanin littafai da aka saukar daga Allah subhanahu wa ta'ala, kulluha musarrihatun birraj ala ahli hadha shirk, dukkaninsu sun bayyana da yin raddi akan ma'abota irin wannan shirka ɗin. Gaba ɗaya littafan da Allah ya sauka, ba ma alqur'ani kaɗai ba. Ka kauli ta'ala, kamar faɗin sa madaukin sarki da ya ce ko kaɗai gare ka muke bauta, ai fa innahu yanfi shirkal mahabbati wal ilahiyya. Anan ana kore shirka ta soyayya da kuma kaɗaitawa. Soyayyar da za a yi wa Allah ta girmamawa da bauta, Allah ake yi shi kaɗai, da kuma kaɗaita Allah da duk wani nau'in bauta za a yi wa Allah ne. Iyyaka na'budu, kaɗai a gare ka muke duk wata nau'in bauta, ba wani wanda ya cancanta mu yi masa ibada mai sunan ibada, bauta mai sunan bauta. Domin ibada kullu ma yuhibbu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'al al-zahira wal batina, shine ibada. Duk abin da Allah ya yarda da shi a aikata na zantuka da ayyuka da kuma wanda suke a bayyana ko a ɓoye, waɗannan ibadun, to wannan shine ibada. Ba a kiran wani abu ibada fa sai abin da Allah ya yarda da shi, ko da ya yi kama da ibada da addini, abin da ya shubha kenan. Za a zo da shi da rigar addini da sunan addini, amma ba da yadda Allah ake yi ba, ba da koyarwar manzon Allah ake yi ba, wannan ba ibada ba ne. Kamar misali, akwai ibadu da malamai na tauhidi suka kawo, ko bid'a da take kasancewa bid'atu ziyada, bid'a ta ƙari. Akwai bid'a ta ƙari a cikin addini, kamar misali salloli guda biyar ɗin nan da ake yi yau da kullum. Kaga azahar huɗu ake yi ko kullum, za ka yi raka'a huɗu, la'asar ma huɗu ce. To idan mutum ya zo ya ce shi ya gaji da hudun na yau, yana so ya ɗan ƙara dan ya samu lada mai yawa, zai yi raka'a shida shida. Kaga ya yi bid'a, ya yi ƙari, ya rusa aikinsa, bid'atu ziyada kenan. Ko kuma ya zo ya ce to sallan nan ta bid'atul nuqsan kenan, ta rage. To sai zai ce wannan sallolin zan canja su, zan rage, sun min yawa, yau ina jin kasala, azahar biyu zan yi, la'asar biyu zan yi. Kaga yayi bid'a ta rage kenan. Shi ma wannan ya rusa mai ibadarsa, domin ba haka ya zo ba. Sannan akwai bid'a kuma wacce take ta bid'atul ada, bid'a ta gabatar da ibada. In ya zo gabatar da ibada, ibada ce, to amma wajen gabatar da ita sai ya canja yanayinta. Kamar azumin Ramadan, ana yin sa ne a wannan watan da Allah ya ce shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran faman shahida minkum shahra falyasum. A can ko wanda ya kai watan Ramadan to ya azumce shi, sai ya ce shi Ramadan ɗinsa tunda azumi dai 30 ake so ko 29, zai ɗauke shi ya kai Shawwal ko Sha'aban ko waye, ai dai yayi 31 ko kuma 30. Kaga nan ma ya canja yanayin ibadar da ake so yayi, kaga babu ita yanayin ibadar. Sannan kuma akwai yanayin ibadar da zai zamto ita ma ya juyar da ita, ana yin ta a waje kaza sai ya canja ta zuwa wani waje. Ga yanayin da ake a wata kaza ake yin ta, ya canja wata, ko ga wajen da ake yin ta sai ya canja wata. Kaga duk yana zuwa wannan canjin ibada din ko. To shi yasa ana yake cewa iyyaka na'budu, kadai gare ka muke bauta.
Muna magana akan ibada wacce Allah ya yarda da ita, shine wanda Allah zai ce ku yi kaza, wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki. Ku tsai da sallah, ku ba da zakka, ku yi sallah tare da masu ruku'i, ma'ana sallah tare da masu sallah ke. To da aka ce ku yi sallah, wace irin sallah Allah ya yarda da ita? Sai manzo Allah sai zo ya koya tun daga farkon sallah har ƙarshen ta, ya ce ga yanda ake kabbara, ga yanda ake shiga sallah, ga yanda ake du'aul istifta, ga yanda ake ruku'i, sujjada, har zuwa ƙarshen sallah. To sai mutum ya aikata, ya yi koyi da yanda manzo Allah ya koyar da wannan ibada din. Sannan abu na biyu, sai idan Allah kuma shine sai Allah ya karɓa. Wannan su ne abubuwa guda biyu da suke sa a karɓi ibadan mutum. Duk kyawun aikin da kai, in ya saba wa sunna, mardudun ne, ba za a karɓe shi ba, tunda ba akan sunna yake ba. Duk ibada da zaka kawo wacce manzo Allah bai kawo ba, bai koyar ba, wannan ba za a karɓe ta ba. Domin Imam Malik bin Anas radiyallahu anhu yana cewa dukkan wanda ya zo ya ƙirƙiro wata bid'a ko wani abu sabo a cikin addini wanda manzo Allah bai koyar da shi ba tsawon rayuwarsa, bai yi ba, bai aikata ba, bai yi umarni ba, bai gani an yi a gabansa yaya ba ko ya yi raddi ba, to sai ya ce yana tuhumar ne manzo Allah ma, yana tuhumar manzo Allah da cewa ya ha'inci risala Allah, saboda ai ya ɓoye wani abin da ya kamata ya gaya al'ummarsa, amma ya ha'ince su, ya ƙi gaya musu. To duk wanda ya bid'a, an ji wannan Imam Malik, abin da yake nufi kenan da wannan bid'ar tasa, manzo Allah ya ha'inci al'ummarsa, ya ɓoye musu wani abu na ibada, bai gaya musu, bai koya musu. Kaga illa take. Saboda haka ibada tana kasancewa za a yi ta ne da abin da Allah ya yarda da shi, wanda za ka faɗa ko ka aikata ko ka ƙudurce a zuci ko ka bayyana a bayyane. To shine fa innahu yanfi shirkal mahabba wal ilahiyya. Anan da aka ce iyyaka na'budu, yana kore shirka ta soyayya da kuma kaɗaitaka. Wa ƙauli da ya ce wa iyyaka nasta'in, kuma gare ka muke neman taimako, shi ma fa innahu yanfi shirkal khalqi wa rububiyya. Ana kore shirka ta halitta da kuma ubangijintaka ko da halittu da kuma dukkan gabatar da abubuwan da suke na duniya. Wannan ya kore ga wani Allah, domin an ce wa iyyaka nasta'in, kadai a gare ka muke neman taimako, ba wani wanda ya cancanta ya isa mu nemi taimakonsa in ba kai ba. Domin akwai ista'ana, akwai istigasa, akwai ista'aza. Istigasa shine neman agaji, wani abu ya taso maka zaka kira Allah ne. Neman taimako shi ma wani abu ya taso maka zaka nemi taimakon Allah ne. Neman tsari, in wani abu ya taso maka na shari zaka nemi tsarin Allah ne. Domin an ce manzo Allah qul a'udhu bi rabbil falaq da kuma qul a'udhu bi rabbin nas. Ka ce ina neman tsari da ubangijin falaki, dan kuma ina neman tsari da ubangijin mutane. Kaga shi kansa neman taimako da neman tsarin ga Allah yake, ba yi da kowa sai ga Allah. To shine wa iyyaka nasta'in. Wannan tana kore shirka ta halitta da kuma shirka ta rububiyya. Fatadammanat, sai ce fatadammanat hazihi al-aya Tajrid at-tauhid. Ita wannan aya sai ta ƙunshi kadaita tauhidi, shine wannan tauhidin ya zamto an kadaita shi li rabbil alamin fil ibada, ga ubangijin talikai a cikin ibadu baki ɗaya. Wa annahu la yajuzu ishraku ghairihi ma'ahu, kuma baya halatta ai tarayya da waninsa tare da shi ko a cikin wannan bauta din ko ibada din. La fil af'al, ba a cikin ayyuka ba, wala fil alfaz, ko a cikin lafazai da ake faɗa, wala fil iradat, ko a cikin abin da ake kudircewa. Wannan shi ma yana da kyau ka gane. Abubuwa guda uku ya kawo. Akwai af'al, ayyuka, ibada wacce take a aikace ake yin ta, ibadar da ake da ma'ana ake yin ta da aiki a aikace da gabbai, kamar sujada ko ruku'i. Allah ya ce la tasjudu lishamsi wala lil qamar wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kar ku yi sujada ga rana ko wata, ka sa goshinka a ƙasa ka bauta rana ko wata, kar ku yi sai ga Allah wanda yake mahaliccin waɗannan abu. Ko ka yi ga rana ko wata ko wata bishiya ko wani mutum irin ka ko aljani Ko mala'ika ko gunki ko duk ba za ka yi ba. Kaga sujjada da gaba ake yi ko? Ruku'i shi ma haka. Haka yanka shi ma da gaba ake, gaba ce take ibadar yanka, yanka ibada ne. Za ka yanka kai tawassali da wannan yanka akan wata buƙata da kake da ita Allah ya biya ma, ko wata damuwa da kake ciki Allah ya yaye ma, ko kuma a'a yanka ne da kake neman kusanci da shi ga Allah, kamar lokacin layya ko lokacin aikin hajji za ka yi hadaya. Duk wannan ibada ce ba a yi ga kowa. In ka yanka wani aljani ka yi shirka. Wani aljani ya ce to, ko kuma ka je wajen boka ya ce ka samo dabba farasol ko baƙi ƙirin ko jajawur wacce ba wata kala a jiki, domin a yanka wa aljanu biya maka buƙata, a yanka aljanu buƙatar da ka kawo za a share hawayenka. To kana yankawa ka yi shirka, domin wannan yankan ibadar da ake wa Allah ne ka ɗauka ka yi wa wani Allah. Yanka kenan. Ko kuma a'a ka yanka saboda shi ma wani Allah, domin yanka kaɗai ake wa Allah, domin an ce fasalli li rabbika wanhar, ka yi sallah ga Ubangijinka shi kaɗai da kuma yanka. An gane ko? Na farko kenan ibadatul af'al ko ibadatul af'al, ibada ta ayyuka da ake yi da aiki a aikace. Sannan na biyu da ya kawo shine akwai ibada wacce take a fil alfaz ko lafazai. Lafazai shine na baya irin ɗazu, kaman ka ce a'udhu bi sayyidi hazal wadi da makaranta kwanaki. Idan mutane a da suka shiga daji, to sai su ce suna neman tsari da shugaban wannan dajin na aljanu. Kaga lafazin ista'aza sun yi shi ga wani Allah. Ko ka ce kana neman tsari da annabi wali azai musalla, ko kana neman agajin annabi, ko kana neman agajin waliwa ne, ko waliwa na taimaka mun a gaza, duk irin wannan. Kaga Allah ake yi wa lafazin da yake na ibada ka yi wa wani Allah. Ko ina roƙonka annabi, ko ina rantsuwa da annabi. Kaga rantsuwa ba a yi da kowa sai ga Allah. Kaga wannan alfaz kenan, lafazan da mutane suke faɗa da ya kamata a jingina su zuwa ga Allah, sai a jingina su ga wani Allah. Shi ma wannan yana daga cikin ita wannan shirka. Na ukun shine iradat, abin da ake ƙudurcewa shi da idan mutum zai yi aiki sai ya aiki don wani Allah, kamar riya kenan. Za ka yi wata ibada sai ka yi don mutane su yabe ka cewa na kaza ne, kamar yadda wancan hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa mutu yana daga cikin mutanen da za a fara yi wa hisabi mutane ne guda uku a ranar kiyama. Bangaren abin da ya shafi haƙƙin Allah ke, ka san ai ɓangare ɓangare ne ranar kiyama din. A ɓangaren abin da ya shafi bayi, aka ce farkon abin da za a fara hisabi shine a ɓangaren abin da ya shafi jinane, awwalu ma yahasabu kenan. Bangaren jini, wane ya kashe wane, wane ya yi kaza, shine ɓangaren haƙƙin bayi da bayi, shine farkon hisabin da za a fara. Amma farkon hisabin da za a fara kuma na bayi da ubangijinsu shine ɓangaren abin da ya shafi ibada. Za a ce za a zo da wani mutum a ranar kiyama, sai Allah ya ce ka kasance a duniya mutum ne wanda yake gwarzo, ka yi yaƙi, ka yaƙi kafirai, ka yi taimaki addinin musulunci, ka yi duk abin da ya kamata na jihadi. Sai bawa ya ce ƙwarai ko na yi wannan. Allah ya ce don wa kai? Ya ce don kai ne. Allah ya ce ƙarya kake, kai ne don a ce wane gwarzo ne, wane mai ƙarfi ne, wane kaza ne, kuma an faɗa a duniya. Shiga wuta, tafi wuta. Kaga irada kenan ko? Gashi ibada ce, jihadi ibada ne, to amma niyyarsa ta kai shi wutar saboda ba dan Allah ya ba. Na biyu shine wanda za a zo da shi alim, masani, ya haddace Qur'ani, ya san kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, duk an faɗa a duniya. Allah ya ce dan wannan kai, dan a ce malami ne, dan a ce ƙari'i ne, dan a ce kaza ne, kai wannan karatun kuma an faɗa shi ne abin da yake na ladanka a duniya, to shiga wuta, shine makomanka. Na ƙarshe shine wanda yake sadaka da ciyarwa da sauran abubuwa a duniya, shi ma duk yayi, amma kuma ba dan Allah yake ba.
Dan a ce wani ai alhajin nan mai kyauta ne, wani kaza ne, wani kaza ne, wani kaza ne, kuma an faɗa a duniya, shikenan ladansa, a ce ƙarshe kai ma shiga wuta. Wannan su ne farkon wanda za a fara kunna wuta da su, wal iyazu billah, Allah ka tsare mu. Kaga irada, wannan zuciyar da kake gani ta fi komai hatsari, ta fi komai hatsari. A nan ake ƙudurta imani fa da munafunci. A nan ake ƙudurce haƙiƙanin imanin da mutum yake aikatawa da gabansa gaske ne ko kuma a'a, ba gaske ba ne. Me yasa munafukai na zamanin manzo Allah suka samu matsala? Wannan irada ta su, irada su. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Kaga da harshe ke. Idan suka zo wajen ma'aikin Allah za su yi mun shaida kai ma'aikin Allah ne, manzon Allah ne. Kuma za su zo a yi sallah da su, duk wani aikin ibadu da ake a zahiri za a yi da su. Amma in suka juya da baya kuma, a zuciyarsu ba su yarda da wannan abun ba, iya na fili ne kawai. To shi yasa lokacin da ya bayyana da Allah ya tona asirinsu a cikin suratul Tauba, Bara'a kenan, da ana cewa wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum man yaqulu zalli wa la taftinni wa minhum man ko man ahada Allah wa minhum kaza, aka yi ta faɗa, duk munafukai kenan. To sai sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, me zai hana duk ka sare su, ka kashe su? Sai ma'aikin Allah ya ce, a'a, ba zan kashe su ba. Ina kashe su, to kafirai na gefe za su ce Annabi Muhammad yana kashe sahabbansa wanda suka yi imani, in ka shiga musulunci kashe su yake, saboda ai duk ana sallah tare da su. A zuciya ne abun Allah ya bayyana munafuncin su, amma komai na musulunci suna yi. Da ya kashe wannan munafukan, to makiya musulunci za su ce in ka shiga musuluncin ma annabin kashe su yake, dan haka kar ku shiga. Sai ya ƙyale su har zuwa lokacin da Allah ya kawo ƙarshen su, Allah ya kama su. To zuciya da iradat suna da matuƙar muhimmanci a cikin ibada. Ƙudircewa abin da za ka ƙudirce ko da ya dace da sunna ɗin, to amma wacce niyya ta sa kai? Hadisin innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa shine hadisi muhimmi. Duk hadisai da littafai da za ga malamai sun buɗe su, to shine hadisin farko da suke kawo. Bukhari shine na farko, hadisi na farko a cikin Bukhari da sauran littafai manya da aka kawo, saboda a nuna maka mahimmancin niyya. Ɓangaren malaman fiqh suna nufin niyya, ɓangaren malaman tauhidi suna nufin ikhlasi. Shi wannan hadisin gina innamal a'malu binniyat, ana nufin dukkan wani aiki bayewa sai da niyya, kuma kowa da abin da ya niyya da wannan aikin nasa. To da haka sai su yi addu'a su ce, ya Allah, wannan aikin namu ka karɓa mana, ka sa dan kai muka yi. To sai ga Allah ya karɓa, kamar Arba'una Nawawi ɗin nan, saboda ikhlasi da suka yi, yawanci ana kyautata musu zato. Kaga duk duniya ana karanta shi. Riyadus Salihin shi yayi shi, ba inda ba a karanta Riyadus Salihin a duniya, saboda mai ikhlasi din. Ka duba muqaddima ɗinsa, me ya faɗa a ciki? Yana neman Allah ya karɓa masa, yana neman bai iya ba, yana neman Allah ya daga Allah yake yin wannan abun, in ma a kuskure Allah ya yafe masa, saboda ikhlasi Allah ya sa karɓa. Al-iradat kenan, abin da za ka ƙudurce na ibada, amma ana yi dan Allah, sai ka ƙudurce dan wani Allah, to wannan sai ka ga ka rusa abu. Kamar yadda a wani hadisin manzo Allah yake cewa za a zo da wanda suke masu shirka, duk sun yi azumi, sun yi zakka, sun yi waye, sai su zo su ga fanko ba komai a ranar kiyama. Sai Allah ya ce musu, izhabu ila allazina kuntum tura'una fid dunya hal tajiduna indahum jaza. Sai aka ce, to ku tafi wanda kuke yin aikin nan su a duniya, ku je wajen su, shin a wajen su akwai sakamako? Ku je ku karɓo sakamakon ayyukan ku a wajen su. Nan ba wani sakamako da kuke da shi, dan ba dan Allah kuke. Wannan fa duk shine iradat. Domin da wannan iradat din mutum mumini yake kudirce imani har zuci. Domin an ce al-iman qaulun bil lisan wa i'tiqadun bil qalbi, sannan wa amalun bil jinan ko jawari. Imani yana cika ne ta hanyar ka kudirce wannan imanin a zuciyarka, ka yarda da Allah ɗaya ne, shi kaɗai ya cancanta a bauta, har zuciyarka ka yarda da wannan. Sannan kuma ka faɗa da harshenka, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ka yi aiki da mai gabbai da suke nuna imani. Dole sai an yi aiki. Kaka ce kai musulmi ne, ka yarda da Allah, ka kudunce da Allah cewa Allah ɗaya ne, to amma baka aikin imani, baka sallah, to ina imani? Domin an ce baina rajul wa baina shirki tarku salah.
Tsakanin mutum da shirka, kafirci kenan. Wata ruwaya, bayna rajuli wa bayna shirki wal kufri tarku sallah. Tsakanin mutum da shirka da kafirci shine barin sallah. Kana daina sallah, babu imani, ba musulunci. Sannan zakka tana daga cikin rukunan imani, rukunan musulunci, ko da azumi. Duk mutum a ga baya yi kuma ya ce musulmi ne, kuma ya ce ya imani da Allah, kaga dole sai ka haɗa abubuwa guda uku nan, ma'ana ya cika kai musulmi ne kuma kai mai imani ne. Ka ƙudurta imanin a zuci, sannan ka faɗa da harshe, sannan ka aikata da gabanka, alamun imani. Domin akwai abubuwan da suke nuna alama muna shaida wa mutum mumini ne, mai imani ne. Aka ce duk wanda kaga zuciyarsa ta ɗamfari da masallaci, yana yawan zuwa masallaci kowace sallah, to kai masa shaidar imani. A cikin hadisi alama ce ta imani wanda yake zuwa masallaci. In babu imani ba za a je ba, domin an ce wala yatuna salata illa wa hum kusala wala yunfiquna illa wa hum karihuna. Ba sa zuwa sallah sai cikin kasala, su munafikai. Ba sa cewa sai ta hanyar kin su, ba sa so suke cewa. To mumini shine yake jin daɗi. Yana daga cikin sab'atun mutane guda uku ɗin nan da aka ce Allah zai musu inuwa a ranar da ba inuwa sai ta Allah. Za a sako da ƙasa wannan inuwa mai take da suna rana mil 1 tana ta farfasa kwakwalan bayi. To daga cikin wanda za a yi inuwa a wannan rana shine rajulun mu'allaqun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, mutumin da zuciyarsa ta ɗamfari da masallaci, zuciyarsa kullum tana masallaci. In yayi azahar to zuciyarsa tana tunani ko da ya fita ya tafi sauran me yake da suna neman kuɗinsa da harkokinsa, jira yake a kira la'asar ya dawo masallacin. Shine mu'allaqun qalbu bil masajid. In yayi la'asar nan ma zai tafi harkokinsa, yana jira ya ji an kira magariba ya dawo ya magariba. Kaga duk wannan alama ce ta imani, kuma abin da za a yi wa mutum ceto akan. An gane ko? To shine yake cewa al-iradat kenan, zai maka bayani dalla dalla. Fa shirku bihi fil af'al, zai ba da misali shirka da Allah madaukin sarki a cikin ayyuka, ka sujudi li ghairihi subhanahu, kamar sujada ga wani Allah madaukin sarki. Ka je ka sa goshinka gaban wani mutum kai masa sujada, ko sarki ko waye, yanda ake sarakuna, ko mutum ya je sa goshinsa a ƙasa ya musu, ya rusuna musu, ya yi musu sujada. Ba a yi, Allah ake wa sujada kaɗai. Waɗawafi, da kuma ɗawafi, bi ghairil baitil haram, ga wani ɗaki wanda yake ba na ɗaki mai alfarma ba, Ka'aba kenan. Duk wani waje a duniya, duk tsarkinsa, duk girmansa, duk matsayinsa, ba a ɗawafi, ba a kewaye shi in ba ɗakin Allah ba. Shine waje da aka ce waje ne sha'airillah, alamu ne da ake bauta Allah. Ko da wani waje ne mai daraja mai tsarki aka gina shi ake ɗawafi a wajen, wannan haramun ne, an yi shirka, an yi ɗawafi ga wani Allah, an yi bauta ga wani ɗakin Allah wanda bai cancanta a yi ba. An gane ko? Duk wannan fa ayyuka ne fa a aikace. Wa halqin ra'asi ubudiyatan, da kuma aske gashi ko aske gashin kai ubudiyatan, dan bauta. Shi ma a ce to za a kamar yadda Yahudawa suke, ka san su abin da suke shine sai su yi kwalkwal, sai su yi kwalkwal, sannan sai su aske gemu shi ma, sai su bar gashin baki. Can kuma da aka ce sibghat Allah wa man ahsanu min Allah, sibga daga cikin malaman tafsiri suka fara shine sibghat Allah, suka ce Yahudawa in aka haifa musu yaro sai a zo da shi, sai a aske kansa, sai a samu jini, sai a shafe kan nasa, sai su to wannan shine rinin Allah, zai taso ba Yahudi ko ba Nasari. Amma na an rina shi ya zama ba Yahudi ko ba Nasari ko sibghat Allah ke. Kaga wannan ubudiya kenan. Sai su ce to mun bai da shi ba Yahudi, an rina shi da jini kansa. To irin wannan askin. To sannan wa kudu'an li ghairihi, da risna wani Allah. Wa taqbilil ahjari ghairil hajaril aswad allazi huwa yaminuhu ta'ala fil ardi, da kuma sumbantar wasu duwatsu wanda ba dutsen hajarul aswad ba, shine aka samu wanda ya halatta a sumbanta. Sai ce huwa yaminuhu ta'ala fil ardi, aka ce wai hajarul aswad daman Allah ne a cikin ƙasa. Hadisi ne da'ifi wannan, yana da rauni wannan maganar, a cewa hajarul aswad a wai daman Allah ne a bayan ƙasa. Duk ya malamai sun yi magana akan tambihin wannan, bai inganta ba. A duluni da sauran a cikin alkashaf Sun ce bai halatta ba ko kuma bai inganta ba shi wannan a ce Hajar al-Aswad shine daman Allah. Kaga an sanya wa Allah mahalli kenan ko? Allah ba shi da wani mahalli da yake bance shi da kusu. Sai dai zatinsa shine yake sama da aka ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Allah Ar-Rahman ya daidaita akan al'arshi, zatinsa kenan. Wa kana arshuhu alal ma. Al'arshinsa yana bayan ruwa, sai al'arshi, sai kursi, sannan Allah. Haka abin yake daki daki, ruwa ne a sama, sannan sai al'arshin, sannan kuma Hajar al-Aswad ba wani waje da ake ganin girman wajen ko ake ganin wajen yana da daraja, mutum ya je ya sumbance shi, wannan bai halatta ba. Aw taqbilul quburi, kaga a can Ibnu Umar yake cewa shi ya san cewa Hajar al-Aswad dutse ne, baya cutarwa, baya amfanawa, ba dan ya ga annabi yayi ba ba zai ba, da waninsa ne ba zai sumbance shi ba. Aw taqbilul quburi, ko sumbanta kaburbura, mutum ya je ya sumbanci kabari na wali ko wani malami ko waye, yana ganin ko ya shafa ya ebo ƙasa ko waye dan ya samu tabariki ko albarka ko a jika ƙasa a yi magani da ita, duk irin wannan. Wasu Islami ha wasu sujudi ha, da kuma risina musu ko sujjada a gare su. Mutum ya je bakin kabarin wani mala'ika, wannan kai annabi ne ko salihi ne ko waliyi ne ko malami ne, ka je kabarinsa kai sujjada a wajen, kayi shirka. Domin bawa ne daga cikin bayan Allah, ba a kowa sujjada sai Allah. Sannan ba a roƙonsa na cikin kabari, ba za ka ce biya maka buƙatar ka ba ko ya yaye ma damuwarka, wannan kayi shirka an kai haka, domin Allah ne yake da ikon wannan gaba. Domin shi bawa ne yake kwanci, tunda bawa ne har ya mutu ma, da Ubangiji ne ai ba zai mutu ba, tunda har bai hana kansa mutuwa ba, bawan Allah ne bai da control kansa, shi yasa har ya faɗi ya mutu. Saboda haka ka je bakin kabarin wani ka sumbanci kabarin bai halatta ba, ko ka nemi agajin na cikin kabarin, ko ka roƙe shi, ko ka nema ya azurta ka, ko ya sauka maka da wani alkhairi. Duk wannan yana daga cikin shirka da ake yi a aikace da wasu suke yi. Gaba ta ƙarshe shine wa qad la'ana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ittakaza qubur al-anbiya'i was-salihin masajida yusalla lillahi fiha. Aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci waɗanda suka riƙi kaburburan annabawa da salihai a matsayin masallatai, yusalla lillahi fiha, da ake sallah ga Allah a ciki. Ko kamar misali mun yi bayani wancan lokacin, shine kamar wannan masallacin sai a zo a binne ga wani ana ko malami ko wali. To ɗayan biyu ne, ɗaya sai ya kori ɗaya, ko dai a daina sallah a masallacin a ci gaba da binne mamata, shine ya halatta, ko kuma a'a a tone wannan gawar a fitar da ita a ci gaba da sallah. Ba a sallah a cikin wajen da yake da gawa, ba a binne gawa a inda ake bautar Allah ko inda yake masallaci, bai halatta ba wannan. To shine abin da ake nufi ittaki ma'ana da a nan nabi sallallahu alaihi wasallam kaza qubur al-anbiya wa salihin masajid. Allah ya la'anci, manzo Allah ya la'anci waɗanda suka riƙi kaburburan annabawa da salihai a matsayin masallatai wanda ake sallah a ciki, ga kabarin annabawan ga na salihan, kuma ana yin sallah ga Allah. To sai ce fa kaifa man ittakaza al-qubura awthanan tu'badu min dunillah. To ya zaka kwatanta da wanda ya riki kaburbura a matsayin gumaka da yake bauta musu sabanin Allah? Wancan na annabawa ne fa, ba annabawan suke bautawa ba. Inda annabawan suke suka yi masallaci a wajen ake bauta Allah, ko inda waliyan suke aka yi masallaci ake bauta Allah, aka la'ance su. To ya za ka kwatanta ga wanda ya riƙi kaburburan annabawan ko salihan bayin ko waliyan a matsayin waje ne kaman gunki da yake zuwa ya bauta musu, ya roƙe su, ya nemi agajinsu, ya nemi taimakonsu? Fa haza lam ya'lam ma'ana qaulillahi ta'ala. Yace to wannan bai san ma'anar faɗin Allah da ya ce iyyaka na'budu ba. Inda ya haka kadai gare ka muke bauta, ko a gare ka kadai muke bauta, to bai san wannan ma'anar ba. Gashi dai musulmi, tunda har zai je kabarin wani waliyi ko annabi ko waye ya tsugunna a gabansa ya roƙe shi, ko ya tsugunna a gabansa ya nemi wata buƙata a wajensa, ko ya yaye masa wata damuwa, ko ya azurta shi, to bai san ma'anar iyaka na abu ba, ko da musulmi ne. Har yanzu da sauransa ba iyaka na abu.
Iyyaka ɗin nan kaɗai a gare ka muke bautawa. Duk wani nau'in bauta ba wani wanda ya halatta ya cancanta a yi wa sai kai. To shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kuma a gare ka muke neman taimako. Lokaci yayi, ya riga ya cin mana. Akwai hadisai a wannan ɓangare, idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu karanta insha Allahu. Abinda na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mu ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗun su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna mu kuma su. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da abubuwan ki, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi daga gare ka, bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin Musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zuwa samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.